عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce muttaki'ina fiha, suna kishingiɗe a cikin gidan aljanna ko? Sai yasa Allah ce hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un. Su da yanzu suna cikin gidan aljanna a cikin gide suna ta jin daɗin su ko? Yawwa, nan kuma sai aka ce muttaki'ina fiha, suna kishingiɗe a cikin gidan aljanna din da kaga nan kuma sai aka ce suna kishingiɗe ko? Yawwa, amma can sai aka ce alal ara'iki, sannan aka ce muttaki'un. Duk dai ma'anar ɗaya ce. Yawwa, to saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce a nan suna bisa ainihin suna rinje shi a bisa gadar dubin suna aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, rana ba ta hango dan babu ranar a can ko? Saboda haka nan sannan kuma zamharira ko wani tuwalo ma bai ganin su. Laisa indahum harrun muzijin muzajin wala bardo mu'alimu. Wato zamhariya ɗin wasu kace sanyi ake nufi ba wani tuwalo ba, ma'ana wani sanyi wanda zai cutar da shi to zai riskar su. Haka nan wani zahi ko na shiga na rana ko na abu, a'a. Wadani ya sanna alaihim zilaluha wa zullilat, sannan yake quduha ta zilila. Wadani ya sanna alaihim, an kusanto ta zuwa gare su, inuwoyin aljanna da tana kusa da su, babu zancen wani rana ko wani abu. Jillin mamdud ko to tana kusa kusa take da mutum, ainihin babu wani tuwalo, babu komai. Sannan kuma bayan haka quduha, ƴaƴan itatuwa da zilila suna nan masu kaskantarwa ne kusa da shi, an kawo mai shi kusa, idan ya kishin gide daidai bakin shi, an gane ko ba sai ya sha wahala ba, ba sai ya sha wahala yana zuwa yana dawowa ba. Amma kai yanzu ka samu gonar ka sai daga nan ko ta kai awa 2 ai kana yin zaune, ko ba haka ba ne ba? Amma kana shan ruwa ko ka shan ruwa? Kana shan ruwa. To can babu magana shan ruwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yuqafu alaihim bi aniyatin min fiddatin, suna kewayawa a gare su bi aniyatin da wasu makayi makayi min fiddatin na azurfa, wa akawabin da wasu kwaf-kwaf kanat kawarira, wanda wannan kwaf ɗin sun kasance na ainihin gilas ne, gilas ne, kwalba ce. Kawariran min fiddatin, wannan gilas ɗin kwalbar wannan min fiddatin ita ma ta azurfa ce. Kaddaruha ta kabira, an gwargwadance su matuƙar gwargwadancewa. Me ake nufi? Abin da ake nufi shine waɗannan kwaf-kwaf da an daidaita su yadda in ka sako su ka shanye ba ka da sauran buƙata, ba a so ka sha ka yi saura a ciki. In ka sha ka ƙoshi ba ka da sauran buƙata ko yau tana son ka, kuma kana ƙara jin wasu ni'ima tana karyo maka. Wannan shine ainihin abin sha na yan aljanna kenan. Wa yusqawna fiha.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yusqawna fiha, ana shayar da su ka'asan wani kofi cike da abin sha, kana mizaju ha zanjabila. Can aka ce kana mizaju ha kafura, nan aka ce zanjabila. Shi yasa nace mana ainihin abin kwatanta mu ne kawai. Kaga yanzu da aka ce ana shayar da su ka'as, kofin da yake da abin sha wanda an gaure abin sha din da zanjabila. Zanjabila ɗin nan in ba ka je can bai da za ka san shi. Saboda haka wata gara fasa ce Allah ta daga kan ga yan aljanna. Ainan fiha tusamma Salsabila, ya ce wata idaniya ce wanda aka ambace ta da suna Salsabila. Ainan fiha tusamma Salsabila ko yau, amma kaga da sai aka ce ainan yashrabu biha ibadillahi yuhajjirunaha tafjira. Nan kuma sai aka ce ainan fiha Yusamma Salsabila, ake ambaton shi da salsabilu. Saboda haka nan kaji wannan mari-mari ne nan abin sha ɗin. Wa yaduhu.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yaduhu alaihim wildanun mukalladun, suna kewayawa a gare su wildanin yara ƙanana mukalladun ababen yi wa ado. Wata haka suka wata rana ne. Wani suka ce mukalladun shi ne waɗanda ake musu ado. An masa ado in ka gan su burge ka ƴan yara ƙanana ko? Suna burge mutum sosai. Saboda haka sai sa a aljannar Allah ya ce gaba duk abin da zai burge ɗan adam ya ba shi ƙaye da daɗi, to sai an wasa shi a aljanna. Saboda haka mukalladuna ainihin waɗanda suke masu ado suka ce a dawwammamu ne da'iman suna nan suna yawo a ciki suna rarraba ma mutane abinci da sauransu. Shi ne ma sai aka ce ainihin izara aita hum hasibtahum lu'lu'an mansura. Idan ka gansu waɗannan yara za ka yi tsammanin ma wani lu'ulu'u ne mansura wanda aka watsa shi a ciki. Wani ma'adanai ne lu'ulu'u, wani ma'adanai ne wanda ake huɗu shi a cikin ƙasa mai kyalli, mai walƙiya, mai kyan gani. Saboda haka in aka watsa shi musamman da daddare zai riƙa baka wani launi mai kyan gani. Saboda haka waɗannan yaran kai ka ce su ne ba. Yace wa idza ra'aita samma, idan ka sake dubawa cikin aljanna ka tsinkaya, ra'aita na'iman, zaka ga wata irin ni'ima wa mulkan kabira da mulki kuma mai girman gaske. Mulkin da babu irin sa, mutane da suke zabura in sun samu girma a nan. To ka ji a aljanna ke da mulkin da babu irin shi. Wani irin katafaren mulki ne, kowa a gidan shi na aljanna wata irin masarauta ce gare shi ta musamman. Saboda haka Allah ya ce alihim.
عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Yawwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a iza menene alihim, ya ce alihim a gare su siyamun akwai wasu irin tufahi sundusin na ainihin sundusin kodurin korra ne, wani tufahi ne mai laushi mai kyan gani, shine sundusin kudurin, wato kwarra ne masu kyan gani ne. Sannan kuma bayan haka sai ya ce ainihin wa istabrak, da kuma istabrak shi din ma aka ce duk launin wato tsarin su ɗaya ne, sai dai shi istabrak yana da kabri sama da ainihin sundusin. Shi sundusin wani abu ne wanda yake yadi ne amma raƙiƙ ne, ma'ana bai da kabri, tafshi gare shi sosai. Shi kuma istabrak yana da ainihin kabri ne, galiz ne, yana da kabri. Allah sa mu gane. Saboda haka sai ce wa hullu asawira, sannan kuma an yi musu ado na mundaye, ado na sarƙoƙi min fiddatin na azurfa. Wa saqahum, ubangijinsu yana shayas da su, wa saqahum rabbuhum, ubangijinsu yana sha da su sharaban ɗahura, abin sha tsarkakakke. Inna haza kana lakum jaza'un, lalle wannan ya kasance a gare ku sakamako ne, a wa kana sa'ayukum mashkura, don ya kasance ayyukan ku ne abun godiya, ma'ana maqbulan kenan, an karɓi ayyukan ne yasa aka samu wannan gara bata da. To a nan Allah madaukakin sarki yanzu ana yau kuka lura, dan adam da ya zaɓi duniya duka abubuwan su guda huɗu ne. To duka ana Allah sai ya bayyana abinci, abin sha, sutura, an gane ko, gidan zama, an gane ko, sannan mata, su mata kuma maza. Shikenan an ƙare iya rayuwar, ko ba shi ba? Duk wani abin da ya biyo bayan wannan hidima ke ga waɗanda babu ma. To duka ana yanzu sai da Allah ya kawo su, kun lura. Kowanne Allah ya kawo shi. Za su shiga gidan aljanna suna masu jin daɗi, za a ainihin wato ba su abin sha Mai daɗi. Allah yana ta zana irin wannan abin shan yanda yake ko. Sannan kuma a wani gurin Allah ce a wato hurin makasuratun filkiya za a ba su waɗannan matekin kenan. Sannan kuma wa azwajin mudahara, suna da ainihin mateki tsarkaka, tsarkaka daga jinin al'ada, tsarkaka daga jinin aihuwa, tsarkaka da hasu jina ma babu. Babu wata ƙazamta cikin zai ma ɗan adam a cikin aljanna, kwata kwata babu. Kaga wannan shine azwajin mudahara kenan. Idan mutum mata ne yake so ya zaɓi duniya, azwajin mudahara kenan ko. Idan kuma mutum wa ainihin katafaren gida yake so, to an ce ɗan aljanna inuwar gidan nashi ma a saki in girman doki ya yi tukun shi shekara 100 zai ƙare gidan ba, in gida kake so. Eh, kuma sannan gashi an ce maka yanzu idan ka duba wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In mulki kake so, za ka leƙa ɗan aljanna ka gan shi a cikin wani mulki mai girma, yana bisa wani ƙawataccen gida. Idan kaya kake ji kuma ga sundus ko duro wa istabra wa hullu asawira. In kana son ado din, in mata suna son ado, sarƙa, ɗan kunne, awarwaro na gwal, na azurfa. Eh, to kaga wannan Allah biya ya nuna aljanna akwai wannan. Don saboda haka na duniya kai ya rufe ka, kuma na can ya hinana. Eh, ya Allah ya wata aya.
إنا نحن
Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Allah ya ce inna nahnu, inna mu, nahnu mu dai Allah, nazzalna alayka alqur'ana, mu muka sabkar a gare ka alqur'ani tanzila, sabkarwa, sabkarwa, aya aya, aya ɗaya, aya biyu da makamantansu, shine tanzila, sabkarwa ba lokaci guda ba, an san sabkar daban-daban daban-daban kenan.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ainihin wato fasibir, ka yi haƙuri, li hukumi rabbika, game da hukuncin da Ubangijinka ya yi, wala tuɗi minhum asiman aw kafura, kada ka bi daga cikin su mai yawan sako, aw kafuran, ko mai kafirci. Kai haƙuri, an saukar maka da alƙur'ani, idan ka gaya masa su ƙaryata ka, to kai haƙuri. Wa zikri isma rabbika, sannan kuma ka ambaci Ubangijinka yauman bukuratan wa asila, safiya da marece ka riƙa ambatan Ubangijinka. Ana abin da ake nufi shine azkar na safiya da marece. Azkar na safiya da marece yana cikin babban azkar ɗin da ake so da safe ka yi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ana so kai wannan da safe, ana so kai wannan da marece, ana so kai la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Wancan wanda nace yuhyi wa yumiitu za ka yi sau 10 ne shi. Za ka yi kul huwa Allahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Wannan da ainihin bayan sallar asuba za ka yi wannan. Sannan bayan sallar magariba za ka yi shi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu sau 10, kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Bayan sallar la'asar kuma za ka yi irin su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika aslihi fa aslihi li sha'ani kullihi wa la takilni ila nafsi tarfata aynin kafa uku. Sannan bismillahi allazi la yadurru ma Ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Shi ma za ka yi kafa uku da makamantan waɗannan azkar suna da tirim tirim a tare. Saboda haka irin waɗannan mutum ya lazumce su, waɗannan su ne kawai abin da ake nufi. Allah madaukakin sarki ya gane da mu. Saboda haka nan ya ce wannan zaka dinga yin su safiya da maraice. Duka wannan zaka samu iri-irin su. Manzo Allah sai ce maka ga azkar na safiya, ga azkar na maraice. Wasu zaka samu kawai wasu ƴan kalmomin ne na bambancin kawai, amsaina, asbahana da sauransu, su ne bambancin kawai. Sauran kalmomin sai ka samu iri ɗaya ne. Eh, saboda haka nan wannan sai mu lazumce shi, wanda bai iya ba sai ƙoƙari ya koya dan ya shiga cikin tawagar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa min al-layli fasjud lahu. To wasu suka ce wannan kar mu wuce mu ƙara fassara ta. Wasu suka ce abin da ake nufi ainihin wani kurisma rabbika bukuratan wa asila, suka ce sallah ake nufi, salloli na farilla kamar sallar ainihin wato azhar, la'asar, an gane ko, asbahi, wannan bukuratan ne. Wato asbahi azhar nake so, ko kuma asbahi shine bukuratan, wa asila azhar la'asar. Sai suka ce kuma wa minan layli, wannan abin da nake so in gane a nan, mu gane a nan shine wa asila shine sallar ta ta umari ta kawai har zuwa ta dare, duka wannan ta shiga wa asila, an gane ko. Bukuratan kuma sallar da take ta safiya kenan, yana wanda ita ce sallar asuba ko. Sannan kuma wa minan layli sai aka ce fasjud lahu, da daddare kuma ka yi mishi sujada, wa sabbihu laylan tawila, nan kuma qiyamul layli ake ne. Haka wato galibin malamai suka fasara wannan gaba ta ba ita babu saɓani wajen fasara ta, amma ta farko take da saɓani. Allah madaukakin sarki ya gane da mu. Yace inna haula'i, lalle waɗannan, yuhibbuna al'ajilata, kaga waɗannan sun zaɓi magaggauciya, ita ce duniya shigen na ɗazu ko yawa. Wa yazaruna wara'ahum yawman saqila, sun bar wani wuni a bayan su, wuni mai nauyi, sun mance da wani wunin da zai biyo bayan rayuwa, bayan wannan rayuwa ta duniya. Wannan wuni mai nauyi ne, shi shine wuni a kiyama ta. Nahnu khalaqnahum, Allah ce ai mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum, muka ƙarfafa gaban su, asrahum gabbai kenan. Saboda haka nan muka ƙarfafa gaban su. Wa iza shi'ina, kuma Allah ce inda mun so, baddalna amsalahum tabdila, da mun musanya su, ainihin baddalna, da mun musanya su, mun musanya wato inda mun so baddalna amsalahum, sai mu sauya wasu misallan su ko tabdila, matakar sauyawa. Da Allah ga dama sai canza mutane suka sa a mushi kawo su. Yace inna hadhihi tazkira, wannan fa gargaɗi ne ita wannan sura baki ɗayanta. Faman sha'atta kaza ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya riki tafarki zuwa ga ubangijin shi yana mai yin aikin alkhairai, wato ya riƙa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ku ba za ku aikata abin da duk kuke so ba sai abin da Allah ya so shine yake faruwa. Duk abin da ka aikata shi to Allah haka ya so abin ya faru, da ba da haka ba da baka aikata ba. Inna Allah, lalle shi Ubangiji, kana aliman hakima, ya kasance masani ne wato kuma gwani ne cikin hukuncin shi. Yudkilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana sanya wanda ya ga dama cikin rahamar shi. Wa zalimina, amma azzalimai fa a'adda lahum azaban alima, Allah ya yi musu tanadin azaba wadda take mai raɗaɗi. Amin ko? Allah kiyaye mu. A kan sura mun zubo, to amma kai tsaye shiga za mu yi ta wannan kuma insha Allah. Da shiga za mu ko mu tafi da ko mu rage wannan wa da amma dai shiga za mu insha Allah. Duka ma dai ba fatan namu ne kawai da hankali.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، والعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، والفارقات فرقا، والملقيات ذكرا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce bayan bismillah kenan, wal mursalati urfa, Allah yana rantsuwa. Kai, ka san Ubangiji yana rantsuwa da yawa. Eh, dan mu gane girman shi.
Allah yana rantsuwa da mala'iku. Urfa ɗin nan shine masu zawa da ainihin dukkan wani abu wanda yake na alkhairai, shine wal mursalati urfa kenan. Allah yana rantsuwa da mala'iku masu zawa da abubuwan alkhairai. Fal'asifati asfa, sannan Allah yana rantsuwa da iska mai bugawa. Wannan shirati na shira, sannan Allah yana ainihin rantsuwa da ainihin mala'iku wanda suke tado ainihin wannan iskar wanda suke koro girgije, wanda suke idan ainihin hadari ya taso ko sai ka ga ainihin iska ta biyo gaban shi kafin ya zo ko. Wa arsalna riyaha lawaqi'a, sannan kuma wa huwa allazi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati. Kenan wannan iskar kamar wani arbishi ne ake muku ko ga ainihin ruwa nan yana zawa, kuma shi kan hadarin gaba ɗaya albishir ne. Inda Allah ya ga dama kawai kuna cikin zaman ku sai kun ji ruwa. Ba zai ba. Amma Allah sai ya ce to bari ya muku sauƙi. Yanzu bari ya gwado muku hadari. Na gona ya yi sauri ya gida. Saboda haka mai shanya ya yi sauri ya kwashi. Allah ƙaramin san mutum yake shi yasa ya yi hadari ba dan wani abu ba ne, ba wai dan sai ya yi hadari zai ruwa ba ne. A'a, wannan hadarin wani albishir ne, wani kuma ƙoƙari ne. Ka ga yanzu hadari ya taso ba ga wani lokacin da yake hawa sama ɗaki shi. Ita ga hadari ta ɗaki nan akwai inda yake zuwa wurin hawan ɗan zuwa tsara. Da ya da ruwa kamar da bakin ƙwarya ta yan gidan rediyo, ruwa kamar da bakin ƙwarya. Da ya da an sako ruwa kamar da bakin ƙwarya zai. Ka gani, ka shanya garinka, ka shanya wani abin da baka so ruwa ya taba, kawai aka sako ruwa. Ko a kasuwa mutane ana tsakiyar cin kasuwa kawai sai a ji ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ba hadari ba cida ba komai. A tara da za a yi ta karanci. Amma Allah da yake kan bayan shi yake tsayayya, sai musu hadari yake ta cida, yake ta cida. Sai mutum ya ce tab, wannan hadari akwai sauri a tattara, a nan, a tuta nan, a kore nan, a sa leda, a yi na gona ya ce ai sauri a tafi gida. Ana gudu na gida ko suna sa sai Allah kawo shi. Shi kuma na hanyar gona yana so samu ya kawo gida. Yana Allah kawo shi amma ne da buƙatar gida ne. In ya so daga baya a sako shi. Yana son ruwa amma dai yana so a bari ya gida gida. Ko ba haka ko kuma yana leƙa gurin dajewa a hanya. To kaga wannan duka albishin ne Allah yake wa mutane da kuma tausaya ma bayan shi ne yake. Saboda haka nan yanzu ana Allah yana rantsuwa da ainihin wannan shirati na shira inna harihun, ya ce ita wannan ainihin iska ce. Ubangiji yana rantsuwa da wannan ainihin mala'ikun da suke tado ta. Falfariqatu ko falfariqatu farqa. Allah kuma yana rantsuwa da ainihin ayoyin Alƙur'ani. Su ne falfariqati waɗanda aka sako su ainihin a rarrabe. Kuma shi Alƙur'anin nan sai aka kira shi ne tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala amrihi ko. To kaga al-furqan shine abin da yake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka to a nan da Allah yake fal fariqati farqa, Allah yana rantsuwa ne da ayoyin Alƙur'ani. Saboda haka sai ce fal mulkiyati zikira. Gane ko? Fal mulkiyati zikira. To Ubangiji a nan ma wata rantsuwa ce yayi ainihin cewa da wanda ya meka mulkiya shine kamar ka ba da wani abu ko ka gewa shi ko to badawa. Zikiya ya fara tunani ta zuwa ga tunanin Ubangiji da kuma ayoyin Ubangiji da gaba ɗaya. Duka Allah sai rantsuwa da wannan. Sai ce uzuran.
عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم انطمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce uzuran. Uzuran ko dai ainihin wato su mutane su riƙi ainihin uzurinsu, au nuzuran ko kuma su yi gargaɗi da abin da ake gargaɗi. To uzurin kuma mutum ya fi gargaɗin nan yana ga shi ne zai da ya da uzurin da ne da kan gari. Inna ma tu aduna lawaqi, lalle abin da aka alƙawarta musu ɗin nan lawaqi'un mai abkuwa ne. Fa idan nujumun tumisat, fa idan nujumu tumisat, lokacin da ainihin taurari aka bisa shi hasken su shine tumisat kenan. Kamar da Allah ce wa idzal kawakibun tasar wa Nujumun kadara, duk ma'anar su ce, duk ma'anar su ce. Saboda haka nan a nan kaga sai Allah ce fa idan nujumu tumisat, lokacin da aka ainihin ɗan shine aka shahi haska na taurarin wannan. Yace wa idan sama'u, yayin da kuma ita saman nan furrijat take ta tsage, kamar da Allah ce mene kenan, idan shamsu, wato idan sama'un shaqqat, lokacin da sama ta kece ta wargaje, mala'iku suka sauko daga sama. Wannan shi ne ainihin wa idan sama'un furrijat kenan, fadarat ko idan sama'un fadarat kenan. Sannan ya ce wa idan jibalu nusifat, yayin da kuma ainihin duwatsuna nusifat aka gusar da su daga ainihin saman ƙasa aka nike su. Shine wa yawma nusayyirul jibalu wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Saboda haka nan wa idan nujumun tumisat, sai Allah ce wa idan rusulu uqitat, ko ainihin manzanni, wa idan rusulu uqitat, su manzanni waɗanda aka aiko su da ainihin sako su ga mutane aiko, to su ne wannan wanda aka tanada musu cewa ga lokacin da za a yi, wato ga lokacin da za su isar da sako da sauransu. Uqitat a nan gashi ba da yake fassarawa ina ne ma na abin da zai shi yake uqitat aka tanada musu shi, an gane ko. Wa ka'annahu yaj'aluhu ka qawlihi ta'ala wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wuri'a al-kitabu wa ja'a bin nabiyina wa shuhada'i wa quriya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Wannan shine an gaya musu lokacin da za a tashi alkiyama su annabawa za a zo da su, za a zo su a ajiye su, wa shuhada'i da shahidai wanda aka kashe su a filin daga, wa quriya bainahum bil haqqi, ai hukunci a tsakaninsu da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, su ba za a zalunce su ba, kowa ma ba za a zalunce shi ba, kowa ma ba za a zalunce shi ba. Li ayyi yawmin ujila, wai da wanne rana ne mutane suke gaugautawa? Li yawmin fasal, wai ranar rabewa ita ce suke ma gaugawa ba ga ba.
ليوم الفصل وما أدريك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Sai Allah madaukakin sarki yake a liyawmi da fasal, ranar rabewa shi ne suke ma gaugawa, za ta ranar rabewa, ranar rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka yake wa ma adra kama yawmul fasal, wa sanar da kai ranar rabewa? Wailun yawma idhil lil mukazzibin, kai to farin azaba a wannan wuni ya tabbata ga ainihin masu ƙaryata wannan wuni ga. Saboda haka nan kaga wannan kenan. Allah yana ta ainihin wato waccar ayar da muka karanta ta wannan manzanni ɗin nan, kaga a nan ma sai ta fala ta hasibanna Allah muklifa wa'adihi, kada mutane su yi zaton Allah zai saba da kaurin shi. Eh, saboda haka ya ce inna Allah azizun zuntiqam yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da Ubangiji zai sauya ƙasa banda wannan ƙasar da muke sama, wasu ma wata da saman ma, wa barazu lillahi wahidul qahhar, ainihin mutane za su fito ga ubangijin su wanda shine guda ɗaya kuma mai rinjaye. To yanzu a nan gurin abin da za ka gani shi ne aka ce wani bai Yahudi ya zo gurin ma'aikin Allah, ya ce ya Muhammad, wani sahabi ya tura shi ma kusan banza, kake za ka kira shi ba za ka ce mishi ya Nabiyullah ya Abar Kasim bai ce to wani iri sunan da uwayen suka samu suka ce ba zan huɗu ba. A yi ya haji da hauka ko sai a nan ba uwayen suka samu su ka ce wani ba za a huɗu ba. Mutane ba hawa ba ke ba faɗa a nan rama yau ne sai su ƙyale shi, lallai ko wani sunan shi ne zuwa yana suka samu zo kai tambaye shi kuma samun take to ka sani in na gaya maka abin da za ka tambaya sai ka yi ba yanzu. Ni sai dai ƙyale shi tambaye ni ne to shi yayi an ce ranar da za a sauya wannan ƙasar, yake wai in za a sauya wannan ƙasar to su mutane a ina suke? Tunda an ce mutane in sun mutu ma a cikin ƙasa take, To in za a sauya ƙasa su mutanen a ina suke? Shi ne tambayar shi ta farko. Idan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da za a sauya wannan ƙasa, to su mutane suna can suna da tsaka hayi turabi. An ka san ku turabi ba ƙasa bai ko? Yake eh gaskiya ne wannan haka yake a littafin mu ma na san. Shi ma da hujjar shi zuwa kai. Ba wai jahilci wani yake gwada ba. Da hujjar shi ma zo shi. Yace to banda wannan. In an shiga aljanna kuma yan aljanna ne da su arci. Yake mishi hankali. Yake masha Allah wannan shi ma haka yake a littafin. Yace to kuma abin sha fa shine abin da muka wuce a baya ɗin nan. Ainihin fiha musamman Salsabila. Sai ce musu za su fara shan Salsabila ne. Yace kawai su ne. Shi sa abin da haushi kawai ke ba ta kare ya zo jawo mutane ta kan a shi. To waɗanda suka yi imani ma, waɗanda suka yi imani ma kamar al'arab mazauna karkara ko? To idan suka zo wani sahabi su muna karuwa da su kuma. Sun suka zo ko ta kan za ta zo bakin su kawai ba annabi suke ba zuwa. Wani yanzu kawai yana sauraron wa'azi kawai, sauraron wa'azi ya musulunci. Ne shi yana zaune kawai yana sauraron wa'azi kawai yana wa'azi kullum ya tafi wa'azi. Da aka zo a cikin za a ƙara ta bayani ya ce kai. Shi kawai abin da bai gane ba. Ni sidirin makaru ba. Ya ce kai ya rasu na yana da tambaya shi ne. Aka ce tambaye kai ce wai ana ta zancen su nama wani hannun tsaye ne ma ya ta hurin hurin ginin ka amsa da duk irin makari kaza kaza ko ya kama maganar magariya. Jiya jima an ɓata daɗin shi ya kama maganar magariya magariya abin wanda ba wani abin da ya da kaya da yawa da annabi ya ce mishi yau kun sidirin makarud baka ji ba an ce makarud ya ce gurin inda kayar take hutawa to ba kaya bace a gurin. Wani ɗa ne mai daɗi ya yi magana ba irin ta wuce ta karkara. Tana ce yawwa da amma magariya a aljanna ce wani daɗi ne. A mutum zai taka kaya ke shi yau ga abin daɗi ba. Ya ce to shi ka ga wani sami ta muna ƙaruwa da su. Ta mu tambayar da suke yi ba annabi sallallahu alaihi wasallam mu ba mu iya mishi. Saboda muna tare da shi akwai ladabi sosai ba irin nasu ba. Sun ka ba ruwan su. Shi kuma wani da ya zo da raƙumin shi kan wa'azi ya zo. Amma fa kai yanzu kamar nan masallacin nan yake ciki zai shiga da raƙumin shi. Suka ce kai bukar hankali ka shigo wa mutane cikin masallaci da raƙumi annabi ta kuma ya shigo. Ba wa'azi ne da yake shigo da raƙumin naka. Ya shigo sai ta ko zai sauka daga bisa raƙumin shi abin da raƙumin shi zai yi. Kamar benci. Ya yi zaune a bisa raƙumin shi kawai ke zuwa. Ya ji wa'azin da yake buƙata. Ya yi zaune a bisa raƙumin shi kawai. Shi kuma wani ana wa'azin ya tashi ya hutsari a cikin masallaci. Duk waɗannan mazauna karkaran ne fa. Eh. Ya kawai ya tashi kawai cikin masallacin wai har ɗan gusa da kusa da mutane. Kawai tsugun na tsororororo hutsari. Sahabbai suka yi cakan shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gane shi. In ya kare kawai ku kawo ruwa ku zuba. A ya kare kawai aka zuba ruwa aka kuma ya zama shi. Ya ce to wai ku yanzu kuka kishe shi. In ya tafi ya je gaya ma ƴan uwan shi. Shi yanzu ai zawa ne ya ga tsarin koya ne ko ya ji ana ta labari. To yanzu kuka tsitsinka masa kashi in ya tafi abin na tare da shi duk mahaukata ne kishin mutane suke. Ba haɓa da hankali ba ne. Tsabagen da san abin da ake nufi ba ne. Ras yake hankalin shi ras. Kenan kar ku bige shi. Ku bar shi a nuna mishi wannan addinin ba abin tsanani ba ne ba. A kuka tashi kuka hau shi kaka kashi kaka kashi kuka lumbiya shi ya kashi wata. In ya tayi in ya tsorata yan garin su ba mai zama. Ta ga keshin mutanen da suke wallahi duk wanda ya gyara nan. Ko ba haka ba. Kuma su waɗannan mutanen ba inda za ka san gaskiya suke nema. Abu Zarrin Gifari lokacin musulunta daga wata ƙasa yake. Ya tura dan uwan shi ya ce na ji ana ta labarin wani ya hoto a garin Makka annabin ƙarshen zamani. Sai suka biyo mana labarin shi kawo mini hakikanin abubuwan da suka yana ka zo ga wani. Wannan dan uwan nashi ya tafi shi ba ba da kisar yadda ya je gudanar da yadda ya gare. Ya dawo ya ce mishi eh na je na gan shi kaza da kaza. Idan suka nan labarin naka duk da wata da ni ba. Sai na je da kaina. Ya tashi sai da ya tafi to lokacin addini a ɓoye ake shi. Ba a mutawa. In aka ganka ka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shiga uku. Da ka je a ka gida kawai a danne ka a kawo wani tsumma a tusa maka a baki a cika bakin naka a riƙe hanci sai ka mutu haka. Haka suke kawai ko ƴan gidanku ne haka za su maka. Ba abin da dame su ba sai kaga wannan wa yana so lalata ka ko. Eh ba haka wa Bilal ya tar wato Abubakar ya tar su Bilal ana ba su hana su Ammar bin Yasir. Ya tsaya ci wannan wahala da kuke ba su ku tsaya ku wasu kuɗin sa a yanta ku a yanta ku wasu kuɗin su da bayi a yanta su kai duk ba ku kuka bata ba. Duk ku kuka bata wai su sa Abubakar ya suka bata. Ya gani Abu Dharr da ya zo garin Ya zo Ka'aba ya tsaye, saboda ba za ka tambaya kai cikin ma'aikin Allah, kana cikin ma'aikin Allah ka kawo kanka kashe ka za a yi. Ya rasa yadda zai ya gano shi, kuma shi ga shi bai san shi, in ya gan shi ma ba sanin shi ne. Ya tsaya kawai ya zaman shi a nan, yana zaune a nan har dare, wannan yana biye biye shi, wannan ya biye biye sai Ali ibn Abi Talib ya gan shi ne da shi, wannan mutum ba ko domin kin kai, amma dai ga bisa ga alama dai ba ko ne ce yake to zo mutum. Kawai suna tafiya, suna tafiya, kai shi gidan su kawai, kai shi masauki, kame abinci, shi bai tambaye shi ba me ka zo yi nan garin, yaushe ka zo ba, kawai haka ya ba shi guri ya kwana. Da za kuma kawai ya tashi ya ɗauko ɗan guzurin shi da guzurin shi a cikin jikin shi, kawai kuma ɗakin Ka'aba kuma ya zama shi so ki kawai ga annabi, ya ga annabi da tsarin da zai gane shi kawai, tunda ba a tambaya shi. Wannan mutumin ya wuni a nan, Abu Zar ya wuni a nan har dare, babu wanda zai gani ya yi alamar wannan shi ne annabi. Yanzu dare da ya kuma sai ga Aliyu ibn Abi Talib, wannan mutumin na jiya ya sa ya kiran shi ce mutum mutum ka kwana gurin ka na jiya. Suka ce ya kwana ga shi bai tambaye shi ba, shi bai ba shi labari ba. Ya koma washe gari karo na uku da ya kira shi, da ya zo sai ya ce mashi ka bani labarin ka. Ya ce yanzu kuma zan baka labari na tun da ka tambaye. Ya ce akwai wani ne da nake nema wanda ake ba da labarin shi. Ya mashi bayani a nan sallallahu alaihi wasallam, sai sai to lalle kan wannan dabarar da kai ta yi, dan ka zo inda za ka same shi insha Allah. Yace amma akwai sharadi, idan na tashi zan kai ka ba tare za mu sai da kai ba, ni zan shiga gaba ne kana bi na kawai. Idan na ga mutane za su lura da kamar tahiyar mu ne, zan shiga wani tsalle kare, kai ma sai ka shiga wani tsalle kare kawai ba tare da kai ba. In na sha kwana ka sha kwana, in ka ga na je akwai hikima da zan yi in maka nuni da to nan ne gurin kenan, kai in ka zo kawai karkai wani tsaye ka shiga kawai. Shi kenan yake mishi haka na ana tafiya ana dabara, ana tafiya ana dabara, ana tafiya ana dabara, har ya kai shi inda ma'aikin Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Yana kai shi ya gwada mishi gurin, shi kenan shi ya wuce shi shi shi. Da ya shiga da ya je tarra ma'aikin Allah a zaune, da ya gan shi ma sai yana ga shi ne kawai. Ya zo ya riƙa mai tambayoyi yana ba shi amsa. Shi kenan sai ya ce a ba shi kalmar shahada. Da aka ba shi ƙasar Abu Zar Gifari ba ƙaramin takadari ba ne ba. Da aka gaya mishi kalmar shahada, ka san yadda ya yi duk wannan laɓa-laɓan da ya fa ba tsoro ba ne ke shi dan ya samu ma'aikin Allah ne sai zai tafa. Yanzu da ya wannan laɓa-laɓan da aka ba shi kalmar shahada kawai sai ne ya ga kawa. Da ya can ba koya ba ke kawai ta ashhadu an la ila tun ƙari kawai suka zubo mishi kawai suke tsaki suke tsaki sai da suka mishi hulat, sai da wani ya zo shi ya ce masa kai wannan kun san ko dan gida ne? Ya dan gida ne. Kuma kun san in za ku je kasuwancin ku da ayarin ku ta garin ku kuke bi, kuka suke ku kai yan garin ku yan garin ku ka same ku. Dan aka san suka bar shi. Ya tashi ya sha jini ya tashi ya koma gidan ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ce shi ya sa kai haka? Ta dan in san wai zuciyata ta karɓa. Yace amma na ji alamar ta karɓa dan ban ji musu. Kowa ta gari ya ƙara komowa ya ku kawo kalmar shahada, duk abin da ba su so kenan suka ku haushi da duka duk ke take sai suka nuna aka ce shine nabiyan nawa kuma suka bar shi. Ya koma sai da ya tafi haka yake to na da imani ya shiga zuciya. In ya so ta yi garin su, da ya je garin su wani lokaci runduna ce kawai ya kwaso waɗanda suka yi imani ya zo gurin ma'aikin Allah da sai ga mutane. Ka gani tun ba da gaskiya ne. To haka kawai yanzu kai kana so ka kira mutane zuwa musulunci ko mutane ka sha wuya ba. Ka ji wancan faddi shi so yake ma ya mutu ma shi. Shi ko za su kashe shi sai ya tabbata wai dan kar ya je abin ya dan mishi wani rago-rago a zuciyar shi ko in ya zo wata barazana. Kenan inda barazana ta hana shi da yanzu tun daga Makka da an hana shi. Amma wannan kashin da aka riƙa lamta mai shi duka bai hana shi bai abin kirki. To kuma yana daga cikin siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da irin wannan mutanen da yake haɗuwa da su daban-daban. Akwai wani shi kuma da ya zo wanda shi ma da ya zo ya imani, shi kuma ba da sunan ya zo ya imani bai zo. Shi ya ji labarin an ce annabi wai taɓuwa hankali ce samun ki wannan abu. Shi kuma boka ne babba. Yake bari in je in gan shi a mishi magani. Da ya zo shi ya gan shi ya zamana gurin shi ya dube shi ya dube shi. Sai ya ce mishi an ce mini bakka da lafiya ko kana buƙatar magani. A nan sana da sallama ya dube shi. Ya fara kutubatul hada kawai. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala har ƙarshen wannan muqaddima din da yake. Ka hanya wani ma shi labarin ma sai shi tsaya.
Kai ba mahaukaci ta wani kalmomin mahaukaci ne ya na kalmomin mahaukaci ne da a bani musulunci ta ashe duk ne da suke ashe ta ashe shi da abin haka ne ta kai ba ni musulunci ba ta ashe da abin haka ne shi ada bai gane ba wannan kalmomin ya za a yi mahaukaci ya tsara su sai ga ashe shi shine ma mahaukaci. To saboda haka haka nan ne. To irin waɗannan abubuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan a mutane ya haɗu da su kala kala da sauransu ko. To saboda haka nan kaga wannan ana abin da ya sa muka kawo wannan muka shiga waɗannan kisoshi tun daga wancan bai hudan ko wanda ya zo ciya Muhammad yana ta hangamto wani sahabi tun kuke shi kai kake kiran shi da wannan sunan ya ce ba uwayen shi ba suka samu shi hauka. Kaga wannan abun shine ake ce ma bazi, ka faɗi abu da harshen ka gashi gaskiya ne amma yana da siffar wauta. Yanzu misali annabin rahama uwayen shi suka samu shi wannan suna ko, amma Allah ma a alqur'ani ba da haka zai kira shi. To kai za ka kira shi da haka kuma an yi magana ka ce uwayen shi eh haka ne yasa annabi ya ƙyale shi haka uwayen suka samu wannan suna. To saboda haka nan kanshi ne muka koma wannan kisar ko yawma tubaddilu al-arda gairan ardi ko shi ya ce to wannan ya je ya ce wani aka ce za a sauya ƙasar to mutanen da suke bisa ƙasar su kuma lokacin nan a ina za su tsaya shi tambaye shi kenan ka gani. To amma yanzu ka ga irin waɗannan tambayoyi ai hankali da zai ko domin ai in ka yi imani da Allah kawai shi kenan to shi da ma bai hude ne ba imani ne wani yawma idin muka biye mun gashi alam nahu likil wali yawa alam nuhlikil lawwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin. Allah madaukakin sarki yake ya ani min al-kadibina li rusul mukhalifina lama ja'uhum bihi thumma nutbi'uhum al-akhirin. Allah ce wai ba mu ba ne muka halakar da na kafunku na farko wanda suka mana jafa'i ni ne muka halakar. Thumma nutbi'uhum al-akhirin sannan muka bi wannan halaka muka bibi na bayan su ma da shi. An gane ko misali Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu shine farkon halakarwa ko ba haka ba ne? Su ne farkon hallakarwa sannan adawa sannan samudawa sannan da duk wanda aka halakar irin su mutanen annabi Lutu ko sannan aka zo na ƙarshen hallakarwa su ne mutanen Fir'aun. To Allah ya nuna mana ji shi yayi wannan yake to kazalika haka nan ma naf'alu bil mujrimina muke aikatawa ga ainihin mujrimai ko waɗanda suke wanda suke kare inda babu gaba. Allah ya ce wailu kwarin azaba ya tabbata yawa irin a wannan wuni lil mukazzibina ga masu ƙaryatawa. Alam nakalukum